Tabbas an tabbatar matasan garin Kano sun fi kowane matasa kishin ƙasarmu Najeriya. Domin a yau ake murnar cikar Independence Day na Najeriya. To an samu wasu matasa da suka yi abin a gani kuma abin a yaba musu, waɗanda ya kamata ma shugaban ƙasa Janar Buhari ya musu kyauta. Ko da ba a san su ba, a sa masu faɗa a ji a garin Kano su binciko su. Tun safiya suka fita sanye da jesi irin na Najeriya, kuma kowannensu ya shafa koren fenti a fuskarsa da fari, inda yake nuna murnar cikar Najeriya da samun 'yancin kai. Don haka ya kamata sauran matasa na sauran jihohi su yi koyi da waɗannan matasa kamar yadda kuke ganin su a cikin hotuna. Kuma matasan da aka tattauna da su sun ce ba biyan su aka yi ba, ba kuma sa su aka yi ba, kawai sun yi ne don ra'ayin kansu da kuma nuna kishi da nuna ƙauna da ƙasarsu ta Najeriya. Duk da an so a tattauna da wasu daga cikinsu, amma ba mu samu dama ba ta niyyar mu ji shin da suke wannan murna ko za su iya gaya mana a wannan shekaru 60 ɗin me ƙasar ta samu na ci gaba. Amma in Allah ya yarda muna bibiya, tunda a cikin satin nan akwai wayanda za su ci gaba da yin bukunkuna har a gurare na event center a cikin garin Kano. Tabbas ya kamata shugaban ƙasa ya duba waɗannan matasa domin sun yi abin a gani, sun ciri tuta. Ku danna subscribe don samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Broken complex.